Misali nake baka, za ka ga idan wani abu ya faru na shugaba ko biki ko wani abu, za ka ga cewa dukiyar al'umma za a cire a yi amfani da ita, a kirawo shugabannin gargajiya, a kirawo gwamnoni, a yi taro da sauran wane ne da wane ne da wane ne. Yanzu idan ka duba lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, nawa ake kashewa a wajen cikar shekara na Najeriya? Ana kashe kuɗi, miyagun kuɗi, amma wannan karan da izo, kusan kuɗin da aka kashe, wallahi a cikin kashi 10, kashi 3 aka kashe, ya ce a'a, kuɗin mutane ne, ba za a ɗiba ba. To su sun ɗauka kuma mancewa suka yi da Buharin, sun ɗauka zai canza ra'ayinsa. Ka san Buhari ina shekara 32, ra'ayin nan nasa shi kenan kan kan kan. Kuma ka ce shekaru sun hau shi ka ce zai canza, to kai kanka ba ka yi adalci ba. Ai mai aƙida daga lokacin da shekaru suke hawansa, lokacin aƙida take daɗa shigarsa.
To kwamanda, a wannan gaba, rashin watsi da ko kuma almubazzaranci da waɗannan kuɗaɗe da shi shugaba Muhammadu Buhari kace ba za a same shi da irin wannan hali ba, kuma ba a samun sa da shi, da kuma waccan aniya tashi ta yaƙi da cin hanci da rashawa da dama tana daga cikin tsare-tsaren kafa wannan gwamnati tashi.
Gaskiya ne.
Watakila akwai muhimman alfanunsu ga talaka, amma ƙila ko tazara ta faɗakar da su ko waye masu da kai ta sa talakan baya fahimtar menene alfanun yaƙi da cin hanci da rashawa ko alkinta kuɗaɗensa da gwamnati take yi, ya kasa gano alfanun. Shin kwamanda, zan so mu ji menene alfanun waɗannan abubuwa ne, ma'ana yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma alkinta kuɗaɗe ba tare da almubazzaranci ba a gurin shi talakan, ta ina zai amfane shi?
To bari in gaya maka, cin hanci da rashawa babu babbar annoba a ƙasa idan mutane suka lalace da cin hanci da rashawa. Babu annoba da take cin al'umma irin cin hanci da rashawa. Duk lokacin da kuka rasa shugabanni na gari, to wannan ƙasa kaitanta. Cin hanci da rashawa ina dakushe tattalin arziki na ƙasa. Cin hanci da rashawa ina dakushe al'umma su tsorata da ku, ba za su amince muku su yi mu'amala da ku ba. Ina lalata harkar kasuwanci, ina lalata harkar ilimi, ina lalata harkar lafiya, ina lalata harkar zaman lafiya, ina kuma tarwatsa ƙasa. To shi yasa idan aka yi maganin cin hanci da rashawa, dukkan abin da yake damun ƙasa a cikin kashi 100 ka yi maganin kashi 70. Kowa i zama ya san doka da oda. Kowa i zo ya yi aiki abin da zai samu halak, yanda ba ka jin tsoron kotu ta kiranka a wata ma'aikata, ba ka jin tsoron 'yan sanda su kiranka domin kana da hujjoji. Misali, nan gidan rediyo an turo muku miliyan 1. Kun sai kaza, kun sai kaza, kun sai kaza, ga rasit, ga abin. Dan haka kuna za ku ji tsoron wani abu? Kowaye ma izo ya bincike. Kuma ga inda muka sayo, kamfani kaza, kamfani kaza muka sayo, sai ga rasit, sai ku je ku binkita. To amma sai ya zama an ba ku miliyan 1 a nan. Kun je kun sayo kayan da bai fi 300,000 ba ko 400,000. Kun sa 600,000 a aljihunku. Duk lokacin da aka ce za a bincike sai hankalinku ya tashi. Kaga illar cin hanci da rashawa, na farko kun kashe gidan rediyon. Maimakon a kashe masa miliyan 1n, kun kashe masa 400,000. Kun cutar da jihar, kun cutar da gidan rediyon, kun kuma cutar da ma'aikatansa, kun cutar kuma da ƙasar, kun cutar da jihar.
An illata shi. Da ma'aikatansa.
To shi yasa babu illa a duniya irin cin hanci da rashawa. Idan aka yi maganin cin hanci da rashawa, to dukiyar ƙasa za ta tadda talakawa ko a jejin ƙayo suke. Za a ba su ingantaccen ilimi, za a ba su tsaro, za a ba su takin zamani su yi noma, za su kwanta lafiya, su yi biki, ka gan su ƙosassu, ka gan su da kwanciyar hankali, domin kana jin tsoron fa idan an je ta kawo aka yi ko ka cuci talaka, ka sani akwai bin haƙƙi. To sai i zama ƙasar ta daɗe da wannan al'amari, ya yi mata kanta a jiki maganar cin hanci da rashawa. Yau har ta shiga ɓangaren shari'a. Wannan yake shi fa ƙarshen duk wanda kake neman haƙƙi a.
A wani mutum ko kana neman haƙƙi a gwamnati, ƙarshe dai babu wanda kake so ya bi haƙƙinka ya karɓa maka irin ma'aikatar shari'a. Ban ce alƙalan duka ba, amma dai da yawa an ga alƙalai a ƙasar nan an kama su da wannan cin hanci da rashawa. An ga lauyoyi da yawa wannan za ka ga san ne sun haɗa baki da masu shari'a. An ɗauki gaskiya an ba maƙaryaci, an ƙwace gaskiyar mai gaskiya an ba maƙaryaci, shi kuma an mai da shi maƙaryaci. Illar cin hanci nake maka lissafi kenan. Kaga ya maida ƙasar baya, sannan ya zubar da mutuncin shari'ar, ya zubar kuma da mutuncin ƙasar. Abin da muke ciki kenan. Yau za ka ga an kama mutane, amma masu shari'a sun je sun sallame su saboda wani abu da suka dogara da shi na damar da tsarin mulki i ba su a shari'a. To abin da yake wahal da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya faɗa ya ce ɓangaren shari'a yana wahalar da ni ƙwarai da gaske. To shi kuma ka san mutum ne mai bin doka da oda. Idan lokacin PDP ne, kar ka mance Salamu da i mana shari'a. Ca ice duk abin da muke buƙata a hukumar zaɓe a je a ba mu. A nan take aka ƙirƙiro masa shari'a, aka cire shi, aka ce an dakatar da shi, aka ɗauki wannan buƙata za ta biya tasu. Sai da muka gama shari'ar sannan can wani lokaci aka ce to an komo da shi. Wannan kaga illar cin hanci da rashawa. Kaga to ka gaya min yaya mai gaskiya zai iya tabbatar da gaskiya a wajen mai gaskiya, saboda ƙasar ta gurɓace. Kaga illar cin hanci kenan. Kaga gaba ɗaya an hallaka ƙasar.
Kowa zargin kowa yake.
Kowa zargin kowa yake. Kaga an hallaka ƙasar. Masu mulki ne za su yi laifi, amma suna da wata kariya ta musamman daga kan gwamna zuwa kan shugaban ƙasa, a ce ba za a tuhume su ba. Kuma in an tuhume su ma bayan sun hau mulkin, aka je aka kai wa masu shari'a, ƙarshenta sai a ƙara mulkin ma ana shari'a.
Subhanallahi. Allah ya kiyaye.
Domin mu sai da muka yi wata 46 sai da kusan mulkin ma ya ƙare sannan aka zo aka ƙare shari'a mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ta wace shekara?
An mana haka ta 2003.
To.
An mana haka. Shekaran mu uku da wani abu ko ma huɗu.
Kuna zuwa kotu.
Muna zuwa kotu ba a yanke hukunci ba. Amma da yake Allah Gafurin Rahim ne, sai ya karɓi addu'ar talakawa.